الحبيب المصطفى أنت الأمين، يا خير خلق الله خير المرسلين، يا من إله الكون قد أوحى له بالنور والإسلام والحق المبين.
الحبيب المصطفى أنت الأمين،
يا خير خلق الله خير المرسلين،
يا من إله الكون قد أوحى.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bayan haka jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci a ko'ina faɗin duniya, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shirin mai taken Ni da Iyalina, wanda yake zuwa muku daga wannan tasha ta mai albarka, Wisal Hausa TV. Idan ba a manta ba, a cikin wannan shirin muna tare da babban bakonmu na wannan shirin, Dr. Nura Abdullahi, malami a Jami'ar Bayero da take garin Kano a Najeriya. Dakta ya bakunci macin wannan shiri domin ya gabatar mana da wata shimfiɗa muhimmiya wadda ya rubuta kuma ya karantar da ita ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, a gurare daban-daban, domin ba da kos na musamman don ƙara wa mutane wayewa a fagen tarbiyya. Wannan shimfiɗa ta musamman akan harkar tarbiyya ta ƙunshi shimfiɗu guda 12 wanda muka ɗauko bayanai akan ta daki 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 a ainihin shirye-shirye guda 5 zuwa 6 da suka gabata. Malam ya mana bayanin shimfiɗar farko wadda ta ƙunshi me ake nufi da tarbiyyar musulunci idan an ambace ta. Malam ya mana shimfiɗa ta biyu wadda ta ƙunshi bayanai akan cewa tarbiyyar musulunci abu ne na wajibi da Allah maɗaukakin sarki ya ɗora mana, ya kuma kama mana dalilai daga littafin Allah maɗaukakin sarki da kuma sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A kuma shirin da ya gabata ko shiri biyu da suka gabata, malam ya mana shimfiɗa ta uku wadda wannan shimfiɗa a kanta muke har yanzu. Shimfiɗa ce mai faɗin gaske da ya kamata mu bi ta dalla dalla, daki daki, har mu kalkale fa'ida da take cikinta. Wannan shimfiɗa ita ce bayani akan a ina ake samun tarbiyyar musulunci, ina ne tushe, ina ne maɓuɓɓuga, wani littafai ne, wani hanyoyi ne za mu koma gare su don samun tarbiyyar musulunci. Malam ya ɗauko mana babban ginshiki na farko shine Alkur'ani mai girma, ya kuma mana bayani akan cewa Alkur'ani shine babban tushe na tarbiyyar musulunci. Don haka kar a tambaye ka a ce kana da littafin tarbiyya a gida, ka ce baka da shi. In dai akwai Alkur'ani a gidanka, Alkur'anin nan shine tushe. Duk wani littafi da za a gaya maka na musulunci wanda za a ce an rubuta shi ne don karantar da tarbiyya, to ka sani makomarsa shi ma ina ne? Alkur'ani. Malam ya mana wannan bayanin. A yau muna tare da malam kamar kullum domin mu dora a wata gaba ta musamman, amma kafin nan zan yi wa malam barka da shigowa wannan zaure, sannan kuma ya gaisa da masu. Allah shiga ta malam, barka da shigowa zauren Ni da Iyalina.
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Masu sauraron mu da kallon mu a ko'ina a faɗin duniya, a ne muku sallama ta addinin musulunci, kuma ne muku fata na alkhairi. Ya halin da iyali suke ciki?
To To masha Allah, madalla malam.
Allah ya da nufi.
Kafin mu shiga cikin shirin, ina ƙara tunatar da masu kallo da sauraro cewa za a iya turo mana da saƙonni da suka keɓanci wannan shiri, ko dai tambaya, ko neman ƙarin bayani, ko ba da shawara, ko kuma idan kai ma kana da wani labari ko wani experience wanda ke da alaƙa da shirin, wanda kasancewa ya haɗa shi da sanar da shi zai taimaka al'ummar musulmi wajen inganta tarbiyya, to ka turo mana da shi. Amma a tabbatar abin da za a turo mana da shi ya inganta, a tabbatar labari ne na gaskiya, an san wane ne abin ya faru da shi, kuma labari ne wanda ba cin mutunci bane, ba cin zarafi bane, ba kage bane, ba ƙarya bane. Da fatan za a turo mana wannan sako akan wannan lambar da take bayyana a gabanku akan akwatin gidan talabijin ɗinku, wato 080 846666218, ma'ana 08084666218. Wanda ba daga Najeriya kuma zai turo sako ba, sai ya rubuta wato mabuɗin ƙasa da ƙasa shine 00234, sannan sai rubuta 808466218. Kar a manta da lambar, idan ba daga Najeriya ba ne sai an ƙara da lambar mabuɗin ƙasa da ƙasa, wato code number kenan, 002348084666218. Sannan za a iya turo mana da wannan saƙon ko Waninsa a lambobinmu da aka sani waɗanda suke bayyana akan wannan ainihin wato guri da muka ware na rubuta labarai a ƙasan talabijin, ko kuma ta hanyar email address, ko ta hanyar kafafen sadarwarmu da suke bayyana a gabanku. To insha Allahu, kamar yadda muke muku alkawari, a wannan zama za mu tattauna da malam ne akan ainihin wato labarai da Allah Maɗaukakin Sarki ya bayar a cikin Alkur'ani waɗanda suke mana bayanin hali da 'ya'ya suke samun kansu da su da iyayensu, halin da iyaye da 'ya'ya suke samun kansu a ciki na ko dai na cin nasara sakamakon tarbiyya mai kyau, ko kuma hali na rashin cin nasara na asha sakamakon tarbiyya mara kyau. Allah shiga ta malam, a yau me aka tanadar wa masu kallo da sauraro na wannan ayoyin da aka mana alkawarin za ka yi mana cikakken bayani akan su, cewar akwai ayoyi da dama da Allah subhanahu wata'ala ya ambace su a cikin Alkur'ani waɗanda labarai ne na gaya mana halin da iyaye da 'ya'yansu suke samun kansu a ciki sakamakon inganta tarbiyya ko kuma sakamakon kuskure a cikin tarbiyyarsu? Allah shiga ta malam, bismillah.
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wat tabi'in. والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا علما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا كريم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما.
Amin.
Allah ya samu dace, Allah ya taimake mu akan dukkanin waɗannan wajibai na addini da suke kanmu, kuma Allah ya sa mu samu gamdakatar a dukkanin al'amuranmu. Kafin na shiga rukuni na huɗu na ayoyin iyaye da 'ya'yansu a ƙur'ani wanda za su taimaka mana wajen fahimta yadda za mu yi wannan aikin, ina so in ji hankalinmu mu masu kallo da sauraro akan abubuwa guda biyu muhimmai.
Na'am. Na'am.
Na farko, kada a manta muna magana akan mazan, wato inda za ka je ka samu bayani na shari'a a cikin Alƙur'ani game da wato ainihin tarbiyyar 'ya'yanka.
Na'am.
Yawwa.
Wato har yanzu ba mu shiga cikin abun, cikin maudu'in da zurfi ba.
Yawwa.
Don muna faɗa ne akan ina ne ake samun tarbiyya.
Yawwa.
Amma waɗannan ɗan misalai ne dai muke bayarwa, ba wai mun shiga cikin bayanan ba ne kai tsaye.
Ƙwarai kuwa.
Da kyau.
Abu na biyu, ina jan hankalin masu kallonmu cewa duk abin da muka faɗa a nan wanda aikace zai wa ɗabbaƙa shi, kuma duk abin da za mu faɗa zai wa aikata shi a aikace.
Eh. Na'am.
Ina son da sun tashi daga karatun nan, in an faɗa abu biyar ko 10, ko da guda ɗaya su ɗauka su ɗabbaƙa shi a aikace, su ga irin sakamakon da za su samu.
Na'am.
Kuma za mu so ma a turo mana ta rubutaccen saƙo cewa daga cikin hanyoyin da aka faɗa an faɗi a yi kaza, kuma na yi, kuma ga irin canjin da na samu.
Wato dai malam kana so ka ce mana wannan ba shiri ne na a saurara a ji daɗi ba.
A'a.
Shiri na a saurara a yi aiki. Mutum ya saurara abin tunda za a ba shi ga abu kaza ga kuma inda za ka yi.
Eh, ai aiki ƙwarai kuwa.
Ya je aikata shi aikace kuma ya ga natija da ya samu.
Ƙwarai kuwa. Kuma muna son idan ya aikin ya turo mana, saboda muna so shi ma ya samu lada. Idan ka aiwatar da wata shawara, ka ga ta yi, ka turo muka ce wane ga shawarar nan ya aikata ta kuma ga sakamakon da ya samu, kaga mutane da yawa za su yi amfani da wannan su ce su ma tun da wane ya samu na samuwa bara mu aikata, kaga shi ma ya samu ladan abin.
Gaskiya ne. Da wannan ɗin. Gaskiya ne. Gaskiya ne, tunda kuma kila ma yanzu a cikin shirin namu da yawa daga cikin labaran da ake bayarwa waɗannan wasu ne da suka aikata din kuma suka turo da labarin, kuma yanzu gashi nan ana gaya wa sauran masu kallo da sauraro kuma suna amfanuwa da shi.
Eh, ƙwarai kuwa. Ƙwarai. Eh.
To Allah ya sa kar masu sauraro su mana rowar bayanai.
Eh, ba su yi ba insha Allah ta'ala.
To Allah ya sa haka.
Kuma dama dai na ce yana da kyau a rinka kallon shirin nan da iyalin gaba ɗaya.
To.
Da kada mutum ya ji nauyi, ya ji ko za a faɗi wani abin da baya yi ko wani kuskurensa, duk ba matsala.
Gaskiya ne. Eh.
So ake a gyara.
Duk yana cikin gyaran.
Yawa dai yana cikin gyaran. Kuma dama dai an san yadda gyara yake.
Shi kansa ma uba ya ji cewa zai iya sauraron irin wannan shirin da za a faɗi kurakuran iyaye a gaban 'ya'yansa, shi ma da tarbiyya ce.
Eh, ƙwarai kuwa, ba wata matsala.
Kamar yadda ka faɗa a wancan shirin da ka faɗa cewa kar uba ya bayyana wa 'ya'yansa cewa shi wani mala'ika ne baya kuskure.
Eh, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Shi ma tarbiyya ce, nuna musu cewa ɗan adam ne shi, yana iya kuskure kuma yana karɓar gyaran an gyara masa.
Eh, yana iya kuskure. Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ba wata matsala, ba wata matsala insha Allah.
Gaskiya ne. To ya kyau.
Eh, to rukuni na huɗu na kusa da ƙarshe da yake magana akan 'ya'ya da iyayensu shine wato ayoyin da suke magana akan wani yanayi ko wani hali da yake faruwa tsakanin 'ya'ya da iyaye, sawa'un a duniya ne ko a lahira ne.
Na'am.
Shi fa'ida irin waɗannan labaran ba wai kawai ana kawa ne don a ji labari a ji daɗi ba.
Eh.
A'a, Allah subhanahu wata'ala ya ce Laqad kana fi qasasihim ibratun lil ulil albab. Kamar da za mu zo ko da kyau da alaka da rukuni na biyar.
Na'am. Na'am.
Duk wata kisa da kaji an faɗa a Qur'ani, to tana da abin da take so ta isan maka, ba wai kawai dan a faɗi labari ba ne dan a ji daɗi, tunda labari yana da daɗin sauraro.
Mm. Eh. Mm.
Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana a Qur'ani labarin 'ya'ya da iyaye na wani abin da yake faruwa ba tare da la'akari da cewa abin da ya faru din haka ya kamata ya kasance ko ba haka ya kamata ya kasance ba.
Mm. To.
Alal misali, kaga mun yi magana akan haihuwar mata da yawa a wannan shirinmu da ya gabata, yadda wasu ke yin fushi.
Mm. Mm. Eh.
To kaga Allah subhanahu wata'ala ya faɗi wannan falo a cikin Alƙur'ani inda yake cewa wa idza bushira ahaduhum bil untha, yana magana akan wannan mutanen jahiliya.
Mm. Na'am. Eh.
Wa idza bushira ahaduhum bil untha, idan aka zo aka yi wa mutum albishara, aka ce albishirinka an maka haihuwa, an samu ya mace, dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib, sai ya turbina fuskarsa ya cika ya batse saboda fushi.
Mm. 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 Sai tarbar fuska. Mm-mm.
Ka duba fa, bishara fa aka ce an masa bishara kyauta ta Allah, amma dhalla wajhuhu muswaddan, ma'ana idan ya turbina fuska kuma ba wai dan yi zai shikenan ba, a'a, dhalla wajhuhu, haka fuskar sa fuskar shanu, wa huwa kadhim yatawara min alqaumi min su'i ma bushira bihi, buya yake yi wai ka a gan shi saboda an haifa masa mace, saboda munin wato albishara da aka masa ci an haifa masa ya mace.
Kyauta ce ta Allah aka masa. Mm. Haka zai ci gaba. Mm. Mm-mm. An masa haihuwa, an haifa masa mace. To su kuma malam, me yasa suke haka yan jahiliya? Me suka ɗauki mace har suke mata irin wannan mummunar mu'amala haka? Tun daga haihuwar ta ma an nuna cewa ba a ma la marhaban bikum.
To bara mu dire ayar, ay musiku ala hunin, daurewa zai karɓa da haƙuri dan ba yadda zai yi, am yadda fi turab, ko kuma zuwa zai haƙa rami ya binne.
Ba a mm. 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 To.
Ka duba ka gani tsakani da Allah
Ma'ana wannan tunani yake a ransa cewa to shi ya zai mata kenan.
ya zai.
Mm.
To kaga wannan wani yanayi ne na 'ya'ya da iyaye aka faɗa mai muni, wanda kamar yadda ka faɗa me suka yi, ka kamata a tambaye su me suka yi hadda za ka yi fushi don Allah baka irin wannan babbar kyauta.
Mm. Gaskiya ne. Mm. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Sannan kuma yanzu Dr. Faiz ga neman hanya, lokacin da yaro zai tashi a yanzu misali a jahiliyar zamani, tunda yanzu ba abin da 'ya'ya, amma dai ana yin shigen irin hali irin na jahiliya din, a yau mutum haihuwa ta watakila kamar mata din, ya ji kullum ransa a ɓace, cikin damuwa, cikin ɓacin rai, har ma wani ya zama kamar sababin auren ya rinka girgidi tsakaninsa da matar.
Mm. Eh. Mm. Mhm. Mm.
Ka gane?
Mhm.
To yanzu idan yaran nan suka tashi suka girma, suka san cewa babansu ya rabu da babansu ne kawai don an haife su, saboda shi baya son su, baya son a haife su, ko kuma yana nuna musu wani bambanci ba don kuma ba saboda su mata ne.
Mm. Mm. Mhm.
Kuma kamar yadda na faɗa cewa irin waɗannan bayanai na Alƙur'ani akwai inda yake magana kai tsaye ga abin, kuma za mu iya faɗa fahimtar mu cewa ai menene abin da yasa ake ƙin su, matucinsu, saboda su mata ne.
Mm. Mm. Mhm. To.
To akwai wani abin da saboda suna ganin kawai mata kawai 'yan cima zaune ne, su ba sa zuwa yaƙi, su ba sa tallafa da komai, kuma matsalolinsu sun yawa, daga suka tashi da gidajen iyayensu za a kai su gidan aure, kuma ana iya samun matsala, ana iya samun aibi, ko a ci mutuncinsu, a musu fyaɗe, ko masu dukiya yawwa yawwa har ba ma a ba su dukiya, ba sa mulki da shauransu.
Ko masu dukiya suna tunanin mace ba za ta gaji dukiyarsa yadda yake so ba. In ma ta gaje shi dai gidan wani za ta kai, mijinta ne zai kwashe.
Yawwa, to ka gani duk wannan tunanin jahiliya ce.
Mm. Daidai wannan wato dai kawai kamar suna cin karo da kaddara Allah ne.
Ƙwarai kuwa.
Haka Allah ya tsara su kuma ba su san.
Kuma me laifinsu?
Mm.
Za mu zo mu ga irin nagarta da wato alkhairi na irin 'ya'ya mata. Kuma kamar yadda malamai suka yi bayani, ɗaya daga cikin annaba ma 'ya'yansu mata ne.
Mm. Mm.
Annabi sallallahu alaihi wasallama a galibin 'ya'yansa mata ne.
Mm.
Kaga kamar wannan sahibu Musa ɗin nan ma 'ya'yansa mata ne.
Mm.
Kuma manyan malamai irin su Imam Ahmad duk za ga 'ya'yansu mata ne.
Mm.
Ko me laifinsu?
Gaskiya ne.
Ita fa matan ita ta haife ka, kuma ita ce ƙanwarka, ita ce yakka, ita ce babarka, ita ce halaka.
Gaskiya ne. Wato da mutum yana tunani ma alaƙa shi da mata fa ta fi yawa fa.
To
Tunda dai kaga kai yanzu a cikin manyan wanda kake da alaƙa da su galibi bai wuce babanka ba ne, wanda dai ya zama alaƙa ta dole shine mahaifinka.
yawwa
Ba lalle zama kana da wa ko ƙani dan namiji ba.
yawwa, ƙwarai ƙwarai,
Ba lalle kuma ya zama ka haifi ɗa namiji ba. Saboda haka mutum zai iya zuwa ba shi da alaƙa ne ta kusa kusa da namiji in ba ubansa ba.
ƙwarai kuwa.
Amma alaƙa ta kusa kusa da mace tana da yawa.
Mata,
Mahaifiya mace ce, mata Mace ce. Wannan ba yanda ka iya da su waɗannan guda biyu.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa,
Sannan ko sai sauran 'ya'yanka, za ka iya haifan mace, za ka iya samun yayarka mace, kanwarka mace. So alaƙa dai ta ɓangaren wannan ta dole dole da uwa da mata, kaga waɗannan babu magana kansu.
ƙwarai kuwa. Mm. Mm. To don haka nan kaga ina jan hankali ma ga irin waɗanda suke a masu wanda shaiɗan ya hure musu kunne ko suke ruɗuwa da irin tunani na 'yancin mata ta ɓangaren ta mahangar ƙasashen yamma, cewa suna ganin kamar musulunci ya tauye su, ga kuwa daga inda musulunci ya fito da su.
Mm. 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 Gaskiya ne.
Kuma kaga idan muka duba ma al'adunmu na Bahaushe, ai mace ba ta da wani ma ta cewa, ba ta da ta cewa.
Mhm. Mm.
Domin kaga dai ba ma guje, kamar yadda masana tarihi suka ce, za ka samu ba ma guje iya yawan gonarsa iya yawan matansa gonakinsa, saboda za a aure su saboda kawai su yi noma, su yi aiki.
A yanda ake mata. Mm. Mhm. To. Don su yi mai noma. To.
Ita za ta ci da kanta, ta ci da mijin, kuma ta yi noma a gona.
Mm-mm.
Kuma duk lokacin da ya ga dama zai rabu da ita saboda wulaƙanci ma kawai. Ka san yadda suke yin idda, buta take ɗauka kawai, ta ɗau butarta daga nan gidan ta koma da ita can gidan, to ta koma matar wannan gidan kawai, shikenan.
To, da haka maguzawan Hausa suke.
Haka suke, masana tarihin wasu haka suka gaya mana ake.
Mm-mm. Tashi kafin musulunci ya zo gyara al'ada.
Eh, ita take nemo komai, ba wannan. Da haka musulunci shi ya girmama mace, ya mutunta ta, ya girmama ta, kuma ba ta da wani laifi da za a tsangwame ta.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
Halitta ce da Allah ya halitta mai girma, kuma a duk wanda ka gani ya zama wani abu a bayan ƙasa dai mace ce ta haife shi.
Gaskiya ne.
Annabi Isa ne kawai shi ma mace ce ta haife shi, ko mace ce ta haife shi, uba ne ba shi da shi.
Shi ma mace ta fi shi, uba ne, shi uban ne ma ba shi da shi. So kaga ana iya rasa uba kenan, amma ba iya rasa uwa.
Yawwa, to ka gani? To idan muka yi ƙiyasi.
Malam, da kai maganan cewa Larabawa a ayar ka faɗi cewa ayumsiku ala hunin am yadussu fi turab, cewa yana zai riƙe mace a wulakance ko ya binne ta ba gaba ɗaya.
Mm, mm, mm,
Wani zai iya ganin kamar Allah ya faɗi wannan ayar, amma kamar wannan aya ce da ta shafi iya mutanen da.
mm,
Tunda galiba ayoyin Qur'ani za ka ga suna gudana har zuwa ƙarshen duniya. To yanzu wannan matsalar ta binne 'ya'ya mata a wannan zamanin shi ma an fito da ita, tana nan ana yi amma da wata siffa ta daban.
mm,
Shi ne siffar zubar da ciki, malam.
mhm, mhm,
Da yawa yanzu, malam, za ga waɗanda suka waye idan ba sa son 'ya macen, tunda ana iya ganowa ta hanyar likitanci, sai a je auna, da an ci musu mace ce, to sai a san yadda a je a zubar da cikin.
mm, mm. Sai a ce a zubar.
Har yanzu kenan wannan abu ana nan ana yin shi, har yanzu ana zubar da ciki, malam.
Subhanallah, duba ka gani. Mm.
Wasu zubar da ciki suna yi ne kawai in za a haifi mace. In ya ji mace zai je sai a zubar da ciki.
To ka gani. To dan Allah, me wannan wace irin masifa ce wannan?
Wallahi malam. To kaga ayar kenan tana nan tana aiki har yanzu.
Eh, tana nan tana aiki, tana nan tana aiki, tana nan tana aiki.
Tana aiki har yanzu.
Idan kuma ta kama an haife ta, ka gan shi cikin damuwa, cikin kunci.
Mm. Za a dai mata wancan ɗin da Allah ya faɗa, alahuni ɗin.
Eh, musamman ta ɗaya, ta biyu, ta uku, duk matan ne.
Mm. Gaskiya ne.
To ka gani, to wannan jahiliya ce. Ga wannan aya ce take bayani, take zargin masu yin haka nan.
Mm.
Kuma za mu iya kiyasi akan wannan sifa ta matuci akan wasu sifofin daban. Yanzu misali a ce yaro yana da wata nakasa ko kuma baƙi ne, duk yara gida farare ne misali, shi kuma baƙi ne, ko kuma shi baya gane abubuwa, irin su lolanas nan ne, yana da daƙiƙanci, yara suna yin na ɗaya, na biyu, shi yana yin na 20 ko na 30, a tsane shi ko an tsani uwarsa, saboda an tsani uwarsa sai a tsane ta, sai a tsane shi saboda wannan.
Gaskiya ne. Mhm. Eh. Fararen sai shi baƙi. Mm. Eh. Eh. Baya gane karatu sosai. Mm. Shi ma sai ya tsane shi. Mm.
Duk wannan zalunci ne, kuma duk wanda yake wannan sai ya gani a ƙwarai shansa, domin duk abin da Allah ya hana ka idan kai kuma sai ka ga ba daidai ba.
Mm.
To kaga wannan ayoyin fa'idarsu da alaƙarsu da abin da muke magana a kai shine akwai abubuwan da ba 'ya'ya ba su da hannu a ciki, ballantana a ɗora musu karan tsana ko a ɗora iyayensu karan tsana saboda wannan.
Gaskiya ne. Eh. Mm. Gaskiya ne.
Bai kamata ba irin wannan.
Mm.
Kuma irin musgunawa da wasu mazaje kan yi wa 'ya'ya, a kan yi wa iyaye don suna ɗauke da mata, to wannan yana tasiri ma a kan 'ya'yan, sai ga an haife su nakasassu.
Mhm. Mm. To.
Wani lokacin ma kuma haihuwa ma wani ma ba wai sai macen ba, kawai da matarsa ta ɗau ciki kuma zai rinka musguna mata, ya rinka aibata ta, ya rinka kamar ba shi mata cikin ba.
To. Mm. Wato wannan yana tasiri akan yaron.
A sosai kuwa, masana sun faɗa sosai, sai a haifi yaron ma da wata nakasa, saboda ai damuwar mace mahaifiya yana tasiri akan da yawa daga cikin abubuwan da mace take yi tana da ciki, yana tasiri akan ɗan jaririnta da yake cikinta.
To. Eh. Uwa yana abin da za ta haifa. Mm. Jaririn da ke cikinta. To, ikon Allah.
Ƙwarai kuwa.
Kuma kaga malam, duk wato bayanan naka suna faɗa alaƙa da juna sosai.
Mm.
Kaga wannan ai a farko ka mana bayanin siffofin da Allah ya siffanta da a ci ka faɗi fitina, jarabawa.
Mm. Mm. Mhm.
To kaga za ta fito ɓaro-ɓaro a irin nan gurin. Allah ya jarabe ka da abin da kai ba shi ka so ba.
Ƙwarai kuwa. Mm.
Ya baka kyauta, ya jarabe ka ba irin wanda ka so ba ne.
Yawwa.
Amma dai namiji kake so a baka mace, ko kuma kana son mai basira tsaye a baka daƙiƙi, ko kana son kyakkyawa a baka mummuna, ko kana son yaro mai nishaɗi mai ƙoshin lafiya a baka mai kasala mai yawan rashin lafiya.
Yawwa. Aha. Mm. Mm. Mm.
To kaga a Nan babbar jaraba za ta bayyana sosai.
Mm. Eh, ƙwarai kuwa.
Allah ya gani za ka riƙe kyautarsa a matsayin jaraba da ya maka ko dai za ka wulaƙanta shi ɗin yadda wannan aya ta faɗa.
Yawwa, to ka gani.
Gaskiya ne, wato abubuwan da suna da alaƙa.
To alhamdulillah. To haka kuma kamar irin su idal mau'udatu su'ilat bi ayi dhanbin qutilat, kaga yana da alaka da wannan.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
Kaga bi ayi dhanbin qutilat, me tai aka kashe ta?
Mm. Gaskiya.
Me tai aka kashe ta? Me ƴaƴanka suka maka za ka zalunce su?
Gaskiya ne.
Ƴarka mace da me zaka, dan me zaka zubar da cikinta saboda mace ce? In an haife ta dan me zaka cutar da ita?
Gaskiya ne.
Dan ba kwa shiri da babarta ko dan kun rabu da babarta?
Mm. Mm. Mm.
Ka gani? Ko ku a'a saboda tana da wata nakasa ko tana da wata matsala da ita ba ta da laifi a kai.
Mm.
To ka gani duk wannan abu ne wanda ya kamata iyaye su gane su ɗau mataki a kai.
Mutane su wannan. Daga cikin labarai da na taɓa ji wanda suka bani dariya suka ban mamaki akan irin wani abin da ka faɗa.
Na'am.
Amma wannan dama ba irin mutanen ba su yi wannan ba. A Turai ne, a Amerika ne, wai wani family, mata da miji suka tsara cewa su ɗa ɗaya kawai za su haifa.
Na'am.
Bayan su haifi wannan ɗa ɗayan, sai kuma tsautsayi sai ciki na biyu sake shiga. Ciki na shiga suka je suka auna aka ci musu mace ce, sai suka ƙara tsorata ma da lamarin. Sai suka je gurin likita a zubar da wannan cikin. To likitan iya dabarunsa ciki bai zube ba, kuma su sai ya ci musu cikin ya zube. Sai da ya kai matakin da kuma ba zai yi a zubar da shi ba. In aka zubar kuma zai cutar da uwar, eh.
Da akwai matsala.
Saboda haka dole aka hakura aka haifi yarinya na haka. To a taƙaice dai yanzu labarin da nake maka, yanzu suna kotu. Yarinya ta girma shekara ta 10 sha wani abu. Suna kotu akan wai su su da ban likitan nan shi da ɗauki ɗawainiyar yarinya na har iya rayuwarta.
Hasbunallah.
Saboda su ba su ne haihuwarta ba. Kuma yarinya ita ma suka iya gamsar da ita akan cewa su ba su ne haihuwarta ba. Da haka yanzu wahalhalun gidan ba sa iya riƙe gidan yadda ya kamata. Kuma dalili saboda su huɗu ne a gidan, su sun tsara rayuwar su su uku za su yi.
So inna la
Yanzu ita su suna cewa ba a gidan bace. Kuma yarinya ita ma ta yarda aka shigar ƙara kotu.
eh, in za a je kotun har da ita watakila ake zuwa.
Da haka ba su har da ita ake zuwa tana claiming din sai likitan ya biya mata kuɗin makaranta, ya mata ɗawainiya irin ta sauran yara, ita ma ta ji daɗi a duniya. Saboda shi ne dalilin zuwan ta duniya.
Hasbunallah.
Daga malam wani ai wannan kaga ba tarbiyyar Qur'ani ba ce, wannan tarbiyya ce irin ta Turawa wadda duk mutumin da yake son ya riƙe Qur'ani.
To ka gani ina ai ta maguzancin ma ba kowane maguji ne ma zai dai wannan tarbiyyar.
Gaskiya ne, duk mutumin da zai riƙe Qur'ani manhaji kamar yadda kake ta mana bayani cewa shine gun da ake neman tarbiyya, to Qur'anin ya nuna Allah ne ke ba da ɗan nan kyauta.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa,
Da haka duk yanda kai ka rabu da shi, in ka rabu da shi to dama Allah bai ne ya zo duniya ɗin ba ne. In kuma kaga ya zo duniya to fa ya zama kyauta daga Allah bayan da ka iya da shi.
ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Dole ka riƙe shi da mutunci.
Kuma ka duba kamar iyaye da kakanni, musamman duk wanda ya kai shekara 70 a yanzu, kai ba ma 70 ba, duk wanda ya kai shekara 40 ya san a gidansu aƙalla akwai 'ya'ya 15 zuwa sama.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
Za ka samu wasu gidajen 'ya'ya 20, wasu ma 'ya'ya 30.
Gaskiya ne.
To kuma ka duba albarkar gidan da kuma irin masu haihuwa ɗaya biyu a yanzu, ka duba ga albarkar da alherin da bambancin da yawa.
Gaskiya. Gaskiya bambancin da yawa. Duk gidajen da suke da yawa da wahala gansu gaba ɗayansu talakawa.
Ba zai yiwu ba ma, albarka tana da yawa, alkhairi yana da yawa.
Sai ka samu gaskiya. Mm.
Kuma duk da cewa za su ce ai da ana iya yin tarbiyya, yanzu kuma to wai hana ka? Ka je ka shagalta da wani abu daban ko ka kawo 'ya'yanka abun da su rusa musu tarbiyya kuma baka kula ba.
Gaskiya ne. Ƙwarai. Mm.
To da fatan za a aiki da lura abubuwa irin waɗannan.
Gaskiya ne. Mm.
Kuma kada a manta dai wannan shiri Ni da Iyali na sunansa.
Mm.
Dan haka nan kar ka ɗauka da wani aiki, da kai ake da iyalinka.
Gaskiya ne.
Kuma ka ji tsoron Allah, duk abin da ka san ba daidai ba to shikenan ka gyara.
Ka gyara shi. Gaskiya ne. Shi ne kawai mafita.
Yawwa, mutum baya mutuwa. In ka ga mutum ya makara a gyara to ya mutu.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
In ko bai mutu ba yanzu akwai raguwar dama a gabansa.
Gaskiya ne.
Allah ya samu dace, Allah iya mana.
Allah sa mu dace. Amin amin.
A ranar tashin kiyama Allah ya faɗi wani nau'i irin na waɗannan ayoyin cewa yauma yafirul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni.
Na'am. Eh. Min akhi. Eh. Wa abi. Na'am. Mm. Gaskiya.
Ma'ana yawma yafirul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi, ranar da mutum zai gudu ya ga babansa, ya ga ɗan uwansa, ya ga babarsa, ya ga babansa, ya ga wato matarsa, ya gudu ya ba su, su ma su gudu su bar shi.
Mm. Mm. Ka gude wasu. Wato idan wani aya ma ta fito da sunan shirin namu, shi da iyalinsa da ake bayani yanzu ana.
Ya gasu iyali ne ka gani, ɗan uwansa, babarsa, babansa, matarsa da 'ya'yansa.
Dukkansu ga sunan. Babansa, matarsa. Mm.
Wannan ai su ne iyali ko?
Su ne iyali, gaskiya ne.
Amma gashi za a guje wa juna.
Gaskiya ne.
Allahu akbar. Ka duba ka ga wannan abu.
Inna lillahi. Mm.
Shin bai kamata a ce yau ni da iyalina da muke zama tare, mu shiga mota tare ko mu shiga mota haya tare, mu zauna a falo tare, mu ci abinci, mu kwana tare, mu kwanta tare, mu tashi idan wani abu ya samu wani a gidan da hankalinmu ya tashi, a ce kuma ga wani yanayi da za mu tarwatse, kowa ya guje.
Mm. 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 In mun ga juna ma guduwa muke.
To ai ya kamata a ce kai da iyalinka kun yi tunanin me zai sa haka ta faru.
Gaskiya ne.
Tunda ai an ba mu labari a wasu ayoyin kuma cewa wasu kuma suna cikin aminci, suna tare da juna.
Mm. Mm.
Walladhina amanu wa taba'atuhum dhurriyyatuhum bi imanin alhaqna bihim dhurriyyatahum wa ma alatnahum min amalin min shay.
Mm.
Su kuma suna tare, ana jin daɗi, za su shiga aljanna tare.
Gaskiya. Mm. Gaskiya ne.
Wannan kuma gashi ana gudu.
Da an ga juna kowa na guje kuwa baya so.
Eh, haka an ci amanar juna. A gani?
Wato ita wannan aya tana magana ne akan wanda iyali ne suka ci amana juna.
Eh, an ci bai kula da haƙoƙi da suka kamata ba.
Uba bai kula da tarbiyyar 'ya'yansa ba, su ma ba su kula da haƙƙin. Mm.
Wa'illa ai magana ce ta ceto.
Gaskiya ne.
Magana ce ta ceto, ɗa ya ceci mahaifinsa ko mahaifi ya ceci ‘ya'yansa a wa'annan mutan gidansa, a zauna kamar yadda ake zama a duniya cikin jin daɗi da farin ciki.
Gaskiya ne. Mm.
To kuma gashi an ce har ana iya gujewa juna ma.
Mm.
Duk da cewa akwai ɓangaren haulul mawqif, wato masifa ta ranar tashin kiyama, Allah ya samu dace a wannan rana mai girma.
Gaskiya ne. Mm. Amin. Amin.
To amma kuma zaka gani lallai akwai wannan ɓangaren, tunda an kawo a wata ayar cewa ga irin yanayin yadda za a kasance.
Mm.
To saboda haka nan kenan ya kamata mu kula.
Gaskiya ne.
Kaga yanzu wanda ya yi sakaci, ɗansa ya zama mai gurɓatacciyar aƙida, har ya wayi gari a ranar tashin kiyama aka ce za a kai shi wuta.
Mm. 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 Wato dai malam, kafin ka shiga bayanin sosai, ina fahimce ka, ita wannan ayar tana gaya mana wani nau'i na iyali ne da suke wani kuskure a tarbiyyarsu.
Ko ganganci, ba a kama mutum da kuskure ko sakaci.
Banda kuma akwai akwai ganganci, akwai kuma waɗanda su kuma ba gangancin suka yi ba. Naka ɓangare guda biyu ne. To ina buƙatar gaskiya malam mana bayani a fito da waɗannan ɓangarorin guda biyu don mutum ya ga wanne zai zaɓa, amma bayan mun yi hutun rabin lokaci.
Ɓangare biyu ne. To.
To masu kallon mu da sauraron mu, kada a yi nisa da akwatin gidan talabijin. Za mu dawo bayan hutun rabin lokaci tare da malam dan mu ji wani irin kuskure mutum zai yi ya zama shi da iyalinsa suna gujewa juna a ranar kiyama, wani irin kuma daidai zai aikata, wani irin abu zai aikata ya zama shi da iyalinsa suna ƙoƙarin ceton juna, ko dai uba ya ceci 'ya'yansa ko 'ya'ya su ceci iyayensu. Duk akwai waɗannan ayoyin, malam zai mana bayani bayan mun dawo hutun rabin lokaci. A kasance tare da mu.